Masu aikin ceto na nan suna laluben tsamo wasu mutane 44 a cikin kogi bayan da motar safa da suke ciki ta ƙwace matukinta ta faɗa ruwa. A Najeriya ana ci gaba da mika ta'aziyar rasuwar mai martaba Sarkin Zuru, Janar Sani Sami mai ritaya, wanda ya rasu a birnin London bayan gajeruwar rashin lafiya. Jagororin Turai sun ce kafa kafar shugaban Ukraine a ganawar da zai yi da Donald Trump na Amurka a birnin Washington a game da kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Ran daki-daki. Mahukunta a Jamhuriyar Benin sun sanar da gano gawar mutum ɗaya yayin da wasu mutane 44 suka ɓata bayan da motar safa da suke balaguro a ciki ta ƙwace wa matukinta sannan ta faɗa a kogin Uweme da ke na tsakiyar ƙasar ta Benin. Kamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar da ministan harkokin cikin gidan Jamhuriyar Benin Alasan Sa'idu ya fitar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne a cikin daren Asabar zuwa wayewar garin ranar Lahadi, inda motar ta kwacewa direba sannan ta faɗa cikin wannan kogi. Bayanai sun nuna cewar motar mallakin wani kamfanin sufurin ɗaukar jama'a ne da ake kira da STM da ke babbar cibiyar birnin Yamai ta Jamhuriyar Nijar. Kuma ga alama matafiyan sun tashi ne daga birnin Lome na ƙasar Togo zuwa garin Malanville da ke dab da iyakar Benin da Nijar. Bayan share tsawon sa'o'i ana gudanar da bincike, daga bisani jami'an agaji sun tabbatar da gano gawar mutum ɗaya kacal, yayin da ake ci gaba da neman sauran fasinjoji 44 da ke cikin motar, amma har zuwa wannan lokaci ba a gansu ba. Mahukunta a Benin sun ce akwai wasu mutane tara da suka samu raunuka, kuma yanzu haka suna ci gaba da samun kulawar jami'an kiwon lafiya a asibitin birnin Save, wanda baya da nisa da inda lamarin ya faru. To sai dai ministan cikin gidan ƙasar ta Benin Alasan Sa'idu ya ce suna iya ƙoƙarin su domin gano mutanen da suka ɓata bayan faruwar wannan haɗari.
Daga Jamhuriyar Benin sai kuma Najeriya, inda zuwa daren jiya Lahadi masu aikin ceto na ta laluben sama da mutane 40 bayan wani hatsarin kwale-kwale a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta ƙasar ta sanar a daren Lahadi. A wata sanarwa, hukumar agajin ƙasar wato NEMA ta ce kwale-kwalen na ɗauke da mutane sama da 50 ne waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa wata kasuwa a Goronyo da safiyar Lahadi. Haɗaran jiragen ruwa dai sun zama ruwan dare a Najeriya, ƙasar da babu tsauraran dokoki na kariya a fannin sufurin ruwa da kuma rashin kulawa da jiragen ruwan. A Najeriya ila yau jam'iyyar APC mai mulki ce ta lashe akasarin kujeru a zaɓen cike gurbi da aka gudanar a mazaɓu 16 na jihohi 12 a ranar Asabar ta gabata, kamar yadda sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar INEC ta fitar ya nuna. Rahotannin rikici da sayan ƙuri'u ne dai suka mamaye wannan zaɓe da aka gudanar don cike guraben 'yan majalisar da suka mutu da kuma suka ko kuma suka yi murabus bayan zaɓen shekarar 2023, inda dukkanin manyan jam'iyyun ƙasar watan APC da PDP ke kira a soke zaɓen a wuraren da sakamako bai musu daɗi ba. A Najeriya Allah yi wa Sarkin Zuru Alhaji Muhammad Sani Sami rasuwa a ranar jiya Lahadi yana da shekaru 81 duniya bayan jinya da ya fama da ita a wani asibiti da ke birnin London na ƙasar Birtaniya. Wani lokaci a nan gaba ake dakon dawo da gawar marigayin zuwa Najeriya domin yi masa jana'iza. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani.
Marigayi Sarkin Zuru Alhaji Muhammadu Sami Sami da ya kwashe shekaru 81 a duniya. Tsohon janar ɗin soji ne da tarihi ya nuna cewa aka haifa a shekarar 1943 a garin Zuru ta jihar Kebbi. Ya shiga aikin soji a shekarar 1962 bayan samun horo tare da tsohon shugaba Ibrahim Badamasi Babangida, inda ya girma har a matakin kwamanda a shekarar 1976. A shekarar 1983 kuma marigayi Sarkin Zuru ya kasance gwamnan jihar Bauchi a mulkin soji a gwamnatin soji ta tsohon shugaba Janar Muhammadu Buhari, inda ya sauka bayan da abokin karatunsa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya karɓi gwamnati a shekarar 1985. Marigayi Sarkin Zuru Muhammadu Sani Sami ya kasance riƙe da sarautar Zuru ne kimanin shekaru 30 da suka gabata. Labarin rasuwarsa kuwa ya girgiza mutanen gari kamar su Alhaji Sale da kuma Muktar, dukkaninsu mazauna Zuru.
Wallahi rashi sai dai mu gwamma Allah al'amarin shi, saboda shi ya yi shi kuma shi ya ɗauki abinci. Amma dai muna fatan kyakkyawan zato da fatan alheri da rahama Ubangiji ta shahe shi sun cikin Annabi da Alƙur'ani.
Amma rashin gaskiya ya girgiza mu gaskiya. Don yawanci ba a san ma kamar irin bai da lafiya ba.
Sakataren masarautar Zuru Muhammadu Yahaya ya ce hakika ana zaman makoki duk da cewa ba a kai ga sanin ranar kawo gawar ba.
Yanzu dai muna nan za mu zauna, za mu yi duka abin da ya kamata sai a sanar da sauransu.
Amma dai ana makoki.
Eh, a makoki ka ai an fara tun daga yau.
Hadarin mota ya yi sanadin mutuwar mutane 33 a Senegal a yayin da ake gudanar da bukukuwan maulidin Grand Magal na shekara-shekara, inda rahotanni ke nuni cewa ya faru ne yayin da mabiya ɗarikar sufaye suka yi dandazo a birnin Tuba. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Hukumar kashe gobara ta Senegal ta sanar da cewa adadin waɗanda abin ya shafa ya karu matuƙa idan aka kwatanta da bara, inda mutane 16 suka mutu a lokacin biki irin wannan. An gudanar da bikin babban maulidin ne na Grand Magal na 'yan uwantaka ga muridi na ƙasar Senegal Shehu Ahmadu Bamba, wadda shine bikin addini mafi muhimmanci a ƙasar. A kowace shekara wannan taro na jan hankalin mutane da dama zuwa Tuba, wani birni a yammacin tsakiyar ƙasar ta Senegal, don tunawa tare da gudanar da addu'o'i ga Shehu Ahmadu Bamba da ya gudun hijira a shekarar 1895. Ranar bikin na maulidin na Grand Magal da na ɗaya daga cikin muhimman ranaku a kalandar addini a Senegal, a yayin da masu ibada ke karanta waƙoƙi na Shehu Ahmadu Bamba tare da yin addu'a a kabarinsa domin neman tabarruki. Sai dai an samu mutuwar kimanin mutane 33 a taron maulidin na wannan shekara da aka yi a ranakun Talata da Laraba, a cewar daraktan sashen kula da hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta ƙasar Yatma Diyayye. Kana hukumar ta sanar da cewa an samu isar da wasu mutane 571 asibiti domin samun cikakkiyar kulawar masana kiwon lafiya.
Jagororin ƙasashen kudancin nahiyar Afirka sun fara wani taron kwanaki 2 a ƙasar Madagascar jiya Lahadi. A batun ɓangaren haƙar ma'adinai a yankin zai kasance babban maudu'in taron. Jagororin ƙasashen Turai da suka hada da Jamus, Faransa da Birtaniya sun ce za su kasance tare da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a ganawar da za su yi da Donald Trump na Amurka fadar White House wannan Litinin domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wannan na zuwa ne bayan da Trump ya jingina matsin lambar da yake wa Rasha akan tsagaita wuta da ma barazanar ɗaukar mataki a kanta biyo bayan ganawarsa da shugaba Vladimir Putin a Alaska. Ga rahoton Nasir Sani.
Batun tsagaita wuta a yaƙin da aka shafe sama da shekaru 3 ana gwabzawa bayan mamayar Rasha da ta yi wa Ukraine ya kasance buƙatar Trump mafi muhimmanci gabanin ganawar Alaska ta ranar Juma'a da ta gabata, ganawar da aka yi ba tare da gayyatar aminan Ukraine na Turai ba. A wannan Lahadi, manzon Amurka na musamman Steve Witkoff ya ce a yayin ganawar Putin ya amince Trump ya baiwa Amurka da ƙawayenta na Turai damar baiwa Ukraine tabbacin tsaro mai kamanceceniya da doka ta 5 na kundin dokokin NATO a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai bayan ganawar babu wani bayani daga Putin, a yayin da Trump ya kawar da duk wani batu na tsagaita wuta, matakin da yawa Putin daidai duba da cewa bukatarsa ita ce yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Ukraine da aminanta sun ciciki matsayar Putin, inda suka ce wani salo ne na jan lokaci don ci gaba da nasara a fagen yaƙi. A wannan Lahadi a birnin Brussels, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce babban burin ƙawancensu shine samun zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine da kuma mutunta 'yancin wanzuwar Ukraine.